Kallo, kuna tare da Kwankwasiya Reporters TV. Kwankwasiya Reporters TV yau tana tare da
Mai magana Abdulrashid Garba, wanda aka fi sani da Coach Ɗan Audu Gerawa.
To, kamar yadda masu kallo kuke kallo, yau muna tare da ainihin kamar yadda ya bayyana sunansa ma kuma kasancewarsa masu buƙata ta musamman. Masu kallo za su so su san da me ya janyo hankalinka ka shiga ainihin siyasa.
To, alhamdulillah, al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fari dai kun ji sunana wanda aka fi sani da shi shine Coach Ɗan Audu Gerawa. Harka kan ta siyasa mu za mu iya cewa kamar gadatta muka yi, saboda mahaifina tsohon ɗan gwagwarmaya ne tun a tsohuwar ma SDP ta baya, wanda ya taɓa yin kamsila a mazaɓar mu ta Mariri, Kumbotso Local Government kenan, mai sauraro. To, alhamdulillahi, babanmu kuma sai Allah ya ɗauki rayuwarsa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Shine muka ɗauko wannan tsari muka ce to tunda wannan siyasa ta dace da mu ma mu shigo ta a yi gwagwarmaya da mu. Kuma sai na ɗauki side na ga cewar duk inda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake nan ya kamata na yi, saboda na yarda da sahihancinsa da irin gudunmuwa da yake ba wa al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, saboda mutum ne wanda yake kishin mutane. A duk lokacin da zaka ji program na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, maganarsa ba ta wuce cewar yaya za a 'ya'yan talakawa su samu ilimi, yaya za a 'ya'yan talakawa su zama wani abu a duniya. Ko da yaushe shine nan fatansa. To ka san ita kuma zuciya, duk inda aka ce ana kyautata wa al'umma, ko da a ce wannan lamari bai zo kanka ba, in ka ji an yi wa wani ya kamata kai ma ka jinjina, ka san mutumin nan cewar jajirtacce ne, ɗan gwagwarmaya ne, kuma ko banza ya zo ya tausaya wa talakawa 'yan uwanka, wanda abu ne wanda yake tafiya a layi. Idan Allah ya yi wata ran kai ma za ka ga an yi da kai. Shine dalilin da yasa na ɗauki wannan side na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko muna jam'iyyar nan ta mai kayan daɗi NNPP Kwankwasiya. Shi yasa a koda yaushe in muka zauna da jagoranmu, youth leader ɗinmu na Kumbotso, Usman Mansur ɗan kaka Gerawa, ko da yaushe fatansa yaya za a yi wannan tafiya ta ɗore, yaya za a yi wannan tafiya ta ɗaure gurin mun kawo ci gaba. Ko da yaushe idan ka je ƙofar gidansa a mazaɓar mu za ka gansa da mutane, baya rabuwa da mutane. Zai ce ku zo mai lamarin nan, ku zo mai harkar nan, saboda waɗannan mutanen marasa kishi sun ishe mu, sun addabe mu. Ai jam'iyyar APC ko nama ce a ƙasar nan mu ta ishe mu, saboda yana da kyau mutane su sani Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso idan ya samu ƙasar nan, ba ma al'ummar jihar Kano kaɗai ba, ƙasa baki ɗaya kowa zai amfana kuma kowa zai ji daɗin lamarin nan. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin da ya yi gwamnati a jihar Kano, za ka je ka yi ilimi kyauta har na gaba da sakandare, sannan ka zo in zawarawa, kamar auren zawarawan nan, ai alhamdulillah abu ne mai kyau. Kaga wani ma za ka ga saurayi da budurwa ne, rashin ƙarfi na iyaye da kuma rashin ƙarfi na shi saurayin da iyayensa, ba shi da damar da zai wannan auren, amma za ka kawo sunanka a rubuta a haɗa ku aure da kai da budurwa, ba ma bazawara ba ce. To kaga alhamdulillah wannan abun alfahari ne. Dan a yanzu haka akwai a unguwarmu wanda wallahi idan ka ga rayuwarsa, irin halin da yake ciki, za ka tausaya masa. Ba shi da ƙarfi kuma ya shiga wani tsari mara daɗi wanda za ka ga ko da yaushe yana cikin mai. Amma alhamdulillah irin wannan abubuwan da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka ɗauko shi aka ba shi aikin yi a cikin wannan aiki na karota, sannan aka sa shi a cikin wannan auren aka yi masa. A yanzu idan kuka zauna da shi za ku shira Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi, wallahi haka zai ce shi shine ubansa, shine uwarsa. Me ya kawo haka? Daɗi ya ji ya yanta shi. To ire-iren irin waɗannan mutanen suna da yawa. Kaga me zai kai mu mu zaɓi wayannan mutanen marasa daraja? Yanzu abun baƙin ciki, abun da nake tafa da shi a cikin zuciyata, abun da idame ni, shi yasa nace in Allah da wannan program ɗin zai tabbata a yi shi. Ɗan uwana wanda muka taso muna ƙuruciya tare da shi, yanzu a jihar inda tunanin Akwa Ibom ne, a kuɗin nan ne, yanzu an ƙone su su uku. Ana ittifaƙin kusan an ƙone manya-manyan motoci, trailers na 'yan arewa, mota 16 aka ƙone a gurin. Yanzu Allah ya karɓi rayuwar Abdulhadi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa kuma aljanna firdausu makoma. Waɗannan mutane marasa daraja da suke ta yin wasu abubuwan a ƙasa, kaga me ya kai mu za mu je mu ɗauki ɗan kudu Mu ce ya zo ya mulki Najeriya. Namu ɗan arewa ne ma yake yi saboda, amma ba mai kishin mu ba ne, ba abin da ya dame shi da al'ummar da ya damu mutanen arewa. Duk wani abu nasa ya tattare a kudu. A wannan abun bakin ciki ne, don haka ba mu ba jam'iyyar APC a ƙasa, ba za mu zaɓe ta ba. Iya wannan abun ya ishe mu hujja, iya wannan abun ya ishe mu fito mu faɗa waɗannan mutane 'yan jari hujja cewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba sa'ansu ba ne, cikakken ɗan gwagwarmaya ne, jagora ne wanda ya cancanta mu zo mu riƙe shi mu 'yan jihar Kano tun da ɗanmu ne. To wannan mutum in Allah ya so ya yarda zai mulki ƙasar nan da yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To Malam Abdul Gerawa, a ga ka makaho kuma kasancewarka kana ɗaya daga cikin masu buƙata ta musamman. Yawanci wanda Allah ya bawa wannan halitta, wanda Allah ya sa suka tashi a haka, kakan gansu a tituna suna barace-barace.
Gaskiya ne.
Kuma kai ga ka ana ganin ka tsaf da kai.
Sosai.
Kuma ga ka ana ma hira da kai. To wane irin tunani kake gani ko kuma wane irin abu idan Allah ya tabbatar da ainihin shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kake roƙa ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya kula da ainihin ku kanku masu buƙata ta musamman wajen an kau da barace-barace a kan titina har da kuma tafiye-tafiye wajen kuɗin nan domin a je a yi barace-barace?
Ƙwarai kuwa. Alhamdulillah Suleiman, idan baka manta ba lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mulkin jihar Kano, duk irin waɗannan abubuwan ka tabbata kai ma shaida ne an kawo ƙarshen su a garin nan. To kaga duk wannan abun da kake kallo wallahi rashin kwanciyar hankali ne. Yanzu mutum ya tashi a gidansa ba shi da cin yau bare na gobe, fatansa ma ya samu yaya za a yi ci. Duk irin waɗannan masifun su ne nan suka za a ga yawan almajirai a kan titi suna ta neman taimako a taimaka musu. Amma alhamdulillah za ka sha mamaki a kaina ni da kake kallo na ina harka ta business hankali kwance. Yanzu idan kana buƙatar za ka sai harkar filaye wanda za ka gina gida ko kuma something gidan kaji, duk harka ta ce ina yi. Duk inda nake yanzu ka kira namba ta zan zo mu yi business da kai, kuma ni ma nakan iya siya da jari na ƙashin kaina domin in tallafa wa rayuwata. Duk irin waɗannan rayuwa da kake kallo muna yi, saboda ni da kake kallo na akan harkar Kwankwasiyya har gida aka zo aka ɗauki kuɗi naira 100,000 aka danƙa min ita, ba ta yi sakan 30 a hannuna ba na jefar da ita, saboda ba na yin su, kuɗin su ba zai ƙare ni da komai ba. In na karɓi 100,000 nan na tabbata a yadda nake aiwatar da rayuwata a cikin gidana, na tabbata a in minute na kashe wannan kuɗin. Kuma sannan idan na zaɓe su mutum nawa zan sa a wahala. Da kake kallo na ni coach ne a yanzu haka, na fi shekara 15 ina harkar coaching, kuma tim ɗina yana nan baya rawa a jihar Kano.
Na ƙwallo ko kuwa?
Na ƙwallo ƙwarai kuwa.
To ai kuma za a ga ba gani kake ba, ya kake coaching ɗin su kansu 'yan ƙwallon?
Ba Suleiman kenan. Wannan lamarin da kake kallon sa, ni zan iya gayyata ka ka samu lokaci ka je ka ga tim ɗina. In dai ka ji an ce coach ɗan Audu Gerawa, in dai a unguwar Gerawa ne, babu wani tim ma wanda ake magana idan ba nawa ba. Alhamdulillah kuma ci gaba a wannan gurin idan ka je kai ba sai an faɗa maka ba. Yanzu ko da a ce idan ka je ka tambayi mutane da dama ya ake aiwatar da wannan tsari na wannan tim ɗin, wallahi zai baka sha'awa. Kuma alhamdulillah wannan tim namu mai albarka, youth leader ɗinmu na Kumbotso Mansur Usman ɗan kaka Gerawa ya zo ya ɗauki riga naira dubu kusan 30 ake sai da wannan riga, ya ɗauka ya ce wa'annan mutane matasa su ci gaba da gwagwarmaya. Kaga wannan shine nan wanda ya kamata mu sa a gaba. Na tabbata da zarar an samu gwamnati an samu lokaci zai tallafa wa unguwarmu ta Gerawa da yankinmu na Farawa da Tsamiyar Mariri. Alhamdulillah muna yin farin ciki da wannan ɗa saboda ya haifu irin abubuwan da yake yi mana. Kuma wannan tim na Gerawa United yana maka fatan alkhairi, kuma yana cewa Allah ya riko da hannunka, sannan Allah ya ba wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso nasara da kyakkyawar rinjaye, don waɗannan mutanen marasa tausayi irin abubuwan da suke yi a garin nan ya kamata mu kau da su. Mu ba mu san wahala ta rayuwa ba sai a mulkin APC.
To Coach ɗan Abdul, ga lokaci yana gabato mu, mu dawo nan jihar Kano.
To masha Allah.
A jihar Kano akwai 'yan takarkari.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kamar yadda ka sani akwai jam'iyyu kala-kala.
Gaskiya ne.
Akwai PDP, NNPP, APC da sauransu. Duk da ka zaɓi Shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin wanda kake ganin ya cancanta mutane su duba su zaɓa wajen cancantarsa da irin abin da ya yi wa jihar Kano a baya.
Gaskiya ne.
To ita siyasar bana sukan ce mata kundin kaza ce. Ba sani ba ko shi Kwaci Ɗan Audu shi ma yana tare da kundin kazan, ko zai iya yin ainihin shi Sanata Kwankwason a sama nan kuma ƙasa ya so ko wata jam'iyyar ya ce shi zai yi. Ba mu san.
Ina mu dan da ka gan mu tafiya ɗaya muke yi. Ka ga jam'iyyar nan daga sama har ƙasa. Daga sama har ƙasa za mu yi NNPP. To yanzu a jihar Kano idan ban zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf wa ake so na yi? Haba Alaji. Ai tafiyar nan da bambanci. Tafiya fa nake yanzu akan mashin an ɗauko ni da an gajar hular nan dai ƙara ana cewa sai 'yan amana, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake ku, Allah ya tsare ku, Allah ya dada ku lafiya. Su kake na saka hular da ina tafiya wani ya mun bugun baki irin hauragiyar da take hawan su ni ma ta hauni haka kawai. Idan ka je ka kalli tsari nan yanzu kwanan nan wani abun bakin ciki da aka ji wai babba ne a unguwa ta Giginyu, local government din Nasarawa, abun mamaki ya zo ya samu dagaci sukutun ya ce wannan makabartar tamu ta cikin unguwar nan tamu ta Giginyu, dan Allah mai girma mai gari mu koma yin maimai. Ya ce kamar ya maimai, mu dinga binne al'umma, mu koma duk da ta tsufa mu dinga maimai muna kai mutane ciki saboda akwai matsala. Tambayar da ya masa me ya faru, ya ce wallahi da idona na ga mai girma gwamna yana zagaya ta. To kaga sarakan yanka za a zo a gididdiba ta kenan.
To kuma baka ganin tunda ai addini ya yarda idan makabarta ta cika ta daɗe da abin nan, ai za a iya koma a yi maimai.
To kuma dan Allah dan Annabi Suleiman, waɗannan mutanen shikenan su duk wani abu na jihar Kano a ƙarƙashin su zai ƙare, ba sa mantawa. Yanzu a ittifaki da aka yi nan gaba nan da shekara 20 mutanen da za su samu a jihar Kano kusan mutum kusan miliyan 30 da wani abu ake magana. To yanzu su in suka zo ba su da gurin da za a zo a yi musu makarantu kenan, ba gurin da za a zo a ƙara mana asibiti. Kai ka sani cewar jihar Kano shakundinci, amma kawai mutane marasa albarka, sarkin wanzamai, sarkin yanke-yanke, kullum da Allah tunanin su yaya za a ga wani ɗangu da an kyalla an gani da shi da mutanensa za a je a sa kanaf da tagididdiba na kuɗi ne, komai na kuɗi ne, saboda an saba ɗiban haƙƙin mutane da daloli a cusa a aljihu. Mu ba ma tare da wannan gwamnatin da kake kallo.
Masu kallo, nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tare da ainihin Ɗan Audu Gerawa a madadin shugaban wannan tasha na Kwankwasiya Reporters, Comrade Gali Basa, sai Amir Abdullahi Kima, sai ni da na shirya na gabatar, Suleiman Ibrahim Dawakin Tofa, sai shi kansa mai sarrafa mana na'ura wato Abubakar Ɗan Fulani Adamawa, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.